'Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na ranar Asabar 25 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Nailul Autar fi sharhi Muntaqal Akhbar na al'allama Muhammad bin Ali As-Sabuni al-Shaukani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Khattab nan a nan unguwar Utako. Wannan darasi shine darasi na 42 a jerin darussan da muka fara tun farkon wannan littafi. Fatar Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara mana fahimta, ya ba mu kuma ikon aiki da abin da muka karanta. To yau za mu tashi babi na tara a ƙarƙashin littafin At-Tahara. A ƙarƙashin shi muka je akwai babi biyu da muka yi, mun babu a almiya. To sai nan na biyu shi kuma a na abin da ya shafi tsarkake najasa, tatahirin najasa. To ƙarƙashin wannan babin na biyu muna babi na tara. Mun yi magana tun a farkon babi game da fitsari, muka ji bambanci tsakanin fitsarin jinjiri wanda bai ci abinci ba da na babba. Muka ji magana akan maziyi da wadiyi, duka dai a wannan babubuka wanda suke magana akan tsarkake najasa. To a yau da ikon Allah za mu tashi babu ma ja'a fil maniyyi. Babu ma ja'a fil maniyyi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu ma ja'a fil maniyyi. An Aisha radiyallahu anha qalat kuntu afruku al-maniyya min thawb Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ثم يذهب فيصلي فيه. رواه الجماعة إلا البخاري. صحيح. Wannan hadisi wanda Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha wa an abiha take cewa ta kasance tana kankare almaniyya, maniyyi, min saubi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ta kankare shi, sun ya zahabu, sai annabi ya fita ya tafi, fa yusalli, ya fita ya yi sallah fihi da tufafin nan da ta kankare mani. Jama'a, muna jin wannan hadisi da kyau da kyau ko? Eh, muna jin wannan hadisi da kyau ko? To wannan hadisi rawahul jama'a, malaman nan na hadisai guda bakwai su suka rawaito wannan hadisi. Aljama'a nan ba ya ko nawa yi wannan? Duba mana a kunna shi ko? Idan aka ce nan aljama'a su ne malaman hadisan nan ko kuma hadisai, littafan hadisai guda bakwai, shine Bukhari da Muslim da littafin Musnad al-Imam Ahmad, sannan da Sunan Abi Dawud da Sunan At-Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Sunan Abi Dawud a Ibn Majah. Wa'annan su ne aljama'a. To a nan mala ya ce Aljama'a, waɗannan malaman hadisan duka sun kawo shi, illa Bukhari, sai Bukhari. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa Imam Bukhari da nassi bai kawo shi ba, amma ya yi nuni akan wannan hadisi a cikin abin nan unwani na babi na cewa a babi wanda ke magana akan me, akan kankare maniyi. To almuhim, Imam Bukhari kawai ne bai kawo shi ba, amma dai hadisin nan ingantacce ne. Duk waɗannan littafan hadisai, kai har da wasu za mu ga sauran hadisai da irin Imam Daraqutni ya kawo shi a cikin sunan nashi, Imam Tahawi ko shi ya kawo shi, za mu ga insha Allah idan muka zo magana akan wannan. Sannan wannan hadisin har wa yau duk waɗanda suka rawaito shi sun rawaito shi daga Sayyidatina Aisha, dan ita ta yi wannan magana, duk da cewa akwai lafuzza ɗan mabambanta, amma duka suna da kusanci. Mun sha gaya muku a nan cewa a za a ruwaito magana sai kaga wannan ta bambanta, ko dai da lafazi ko kuma yadda structure ta magana ɗin. Wannan ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Yanzu wannan darasin da muka yi, da kowane mu zai tashi ya ba da shi a wani wuri, kowane zai yi darasin da kalmomin shi da kuma tsarin abin nan nashi. Kun gane? Don haka ba matsala ba ne. Wali Ahmada, wajen Imam Ahmad, wanda ruwayar da shi Imam Ahmad yake ɓanta da ita, cewa ya kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaflutul maniyya, yana kankare maniyyi, min saubihi, daga tuwafin shi, bi irqil izhir, da karan al-izhir, atalakiya. Wannan Hausa Sokoto ce, bari in tambayi malamin mu. Eh, ɗan malam, eh, ko ba ka kun cewa al-izhir? Eh, wai muna ce mata al-izhir nan atalakiya. Kun gane kuma wani icce ne wanda yana da ƙamshi haka. Kun gane? Wasu suna aswaki da shi, ana amfani da shi wajen, kun san zana? Kamar zana, ana amfani da shi har yau kamar zana, amma bambancin shi da zana, shi wannan yana da ƙamshi, ana iya ma amfani da shi aka ce wajen turare. Kan gane? Sun mai salli fihi, sai Annabi ya yi sallah da wannan tufafin. Waya huttuhu min saubihi, sannan yana sa waton ƙumba ya goge shi ya bisan lokacin da yake busasshe. Sun mai salli fihi, sannan ya yi sallah da kayan. Kun ga idan mani yana ɗanye bai bushe ba, me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake sa? Yana sa kara. Kun gane ko jama'a ko? Ehem, saboda ga ɗabi'a ta ɗan adam, misali a majina ta abin, in dai mutum yana ƙyamar shi ma ya sa hannun shi ga majina, sai ila ya sa kare ko tishu. Kun gane? Amma majina najasa ce? Amma me yasa mutum bai sa hannun shi ba? Saboda ɗan ƙyama da ƙyanƙyami, ba don tana najasa ba. Kun gane abin da muke nufi? To kamar haka. Amma in busasshe ne, wannan ƙyamar sai isa ya kankare shi. Wannan hadisi hasan ne, waton yana da martaba ta biyu wajen a martaba ta hadisi. Idan aka ce sahih sai hasan, kun gane ko? Sannan hasanun li ghairihi. Ta wa fi lafzin, ga wani lafazi wanda muttafaqun alaihi, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim da shi Ahmad kanshi, saboda Imam Ash-Shawkani, kamar da muka ji mala ya gaya mana mustalah nashi, idan ya ce al-muttafaqu alaihi yana nufin Bukhari da Muslim da Ahmad. Amma al-ma'ruf wajen malamai, idan ka ce al-muttafaq alaihi, Shine Bukhari da Muslim, amma dai wala mashahat fil istilah. Ka'ida ce ta fiqh, ba komai game da abin da ya shafi terminology. In dai terminology ɗinka za a iya gane me kake nufi, to babu matsala. To ga wannan lafazi wanda dukkan waɗannan uku ɗin sun ruwaito shi, duk da cewa Imam Bukhari an gaya muku ya kawo shi ne akan kamar da Imam Al-Hafiz ya kawo unwani na babi, ya ce kuntu aghsiluhu min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita sai da tana Aisha tace na kasance ina wanke mani daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Summa ya kharuju, sannan ya fita ila salati, wajen sallah. Wa atharul gasali wa aslu al gasli, kufa alamun wanki, kun gane, fi thawbihi, yana nan ga tufafin shi, buqul ma'i shine alamun ruwa. Nan malamai suka ce nan buqul ma'i badal ne na asarul gasli, wato ana ganin kufai, ana ganin alamun shi bai fita ma gaba ɗaya ba. Kun gane? Ka san akwai abin da in ka wanke shi, in dai ba ka yi amfani da wani sinadari ba kamar omo komi, kamar jini, jama'a, jini duk yadda ka wanke shi, in dai ba ka yana samun tufafi ka wanke shi ba, za ka gani sauran shi sai in ka sa ruwa, duk da cewa wankewar da ka yi ya me ya tsarkaka. To wannan hadisi, wannan lafazin ingantacce ne. Walid Daru Qutni, Imamu Daru Qutni ya shi ma ya rawaito wannan hadisi a sunan nashi a mujalladi na 1 shafi na 135, kuma wannan hadisi shi ma ingantacce ne. Anha, har wayo ga Sayyidatina Aisha, take cewa kuntu afurku, na kasance ina kankare almaniyya, maniyyi. Duka wannan kalmomi na kankarewa da gogewa, kun gane ko? Ya furukuhu farkan. Yanzu idan kuka duba ko da Hausa ana cewa gogewa, ana cewa kankarewa, a kawo wata kalma wadda take kusa da wannan. Ito sharewa ita tafi kama da assault. Da assault wani lokaci tana ba da ma'anan ma tatsa. Kun gane ko jama'a ko? To duka wannan dai min saubi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idza kana yabisan, in yana busasshe sai a goge, sai a kankare. Wa aghsilu, ina wanke shi, idza kana rataban, lokacin da yake me yake danyi. Ko shi wannan hadisi ingantacce ne. Qultu, nan magana wace? Magana Ibn Taymiyya ce, Almash Ibn Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya, ko magana Shaukani? Mala ya ce wannan magana Shaukani ce, magana Almash Ibn Taymiyya. Yace qultu, nace faqad bana min majmu'in nususi, ya bayyana idan duka hada wa'annan nasoshin na hadisai, wa'annan nasoshin da hadisi na farko kuntu afrikul maniya, da riwaya Imam Ahmad, kun ji biyu, da lafazin muttafaqun alaihi Ahmad da Bukhari da Muslim, kun ji huɗu, da Daru Qutni, kun ji biyar. Yace to waɗannan hadisan in ka tattara hancin dukkan waɗannan hadisai, ya bayyana jawazul amraini, halaccin abu biyu. Me waɗannan abubuwan guda biyu? Ko wankewa ko gogewa. Kun gane? Za mu zo ga bayani na fiqh na hadisi. To mu je ga hadisi na gaba. Wa an Ishaq ibn Yusufa قال حدثنا شريك عن محمد بن عبد الرحمن عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه. Shi wannan a yake cewa Ishaq ibn Yusuf, daga Ishaq ibn Yusuf ash-Sharik, qala haddathana Sharik ɗin nan an Muhammad ibn Abdurrahman, ya ce shi kuma daga Muhammad ibn Abdurrahman, an Ata, daga Ata, kun gane, ibn Abi Rabah, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa qala, Allah shaddada da shi, qala yake cewa su ilan nabiyyu, An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam anil maniyyi, daga game da maniyyi, yusibu sawb, wanda yake samun kaya, tufafi. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ma huwa bi manzilatil mukhati wal busaqi. Ai shi kamar ka ce a majina ne, kun gane ko? Kaki, wannan majina wadda ake fitarwa ta kaki, wal busaq, kun gane ko? Da yawo, tofi da mutum zai yi. Albusaq yana ɗauka na yawo, yana ɗauka na majina, kun gane ko? Wal busaq fil masjid khati'a ehen wa kaffaratuha dafnuha. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Wa inna ma yakfika, abin da kawai ya isa kawai kai me an tamsahu, ka shafe shi bi khirqa, da ɗan kyalle, tsumma, aw bi izkhira, ko da wannan iccen izkhira, karan izkhira, eh, jema, gamba, yana iya ɗaukar gamba, kun gane ko? Ehen, yes, of course, kun gane ko? Ehen, dan wannan idan karan gamba ɗin nan ya fi wannan wanda ake baibaya ma ɗaki, don shi kara ne kamar wannan, kun gane ko? Da jazakumullahu khair. Izkhir jam'i ne na izkhira. Izkhira guda kenan. Kun san akwai kalmomin da larabci in ka sa musu ta'un guda, amma in ka cire ta'un ya zama jam'i. Kamar me? Kamar baƙara. In ka ce baƙara, to saniya ɗaya. In ka ce baƙar, ka ɗebe ta'un ɗin nan, ya zama shanu. Namla, in ka ce namla, tururuwa ɗaya. In ka ce annaml, tururuwa da yawa. To wannan hadisi rawahu Daruqutni, Imamu Daruqutni shi ya rawaito shi. Wa qala, ya ce lam yarfa'hu ghayr Ishaq al-Azraq an Sharik. Ba wanda ya ce wannan hadisi marfu'i ne sai Ishaq al-Azraq. Shi kuma wannan Ishaq, qultu, a har wa yau shi dai Al-Majd ibn Taymiyya yake cewa wa hadha la yadur, wannan babu matsala, li'anna Ishaqa imamun, saboda Ishaqa jagora ne, malamin hadisi ne, mukharrijun anhu fi sahihaini, Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisan shi. Don haka duk wanda ka gani Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin shi, to babu la gubara alaihi, babu matsala game da shi. Don haka fa yuqbalu raf'uhu wa ziyadatu. Don haka akan wannan idan ya wannan raf'in da ya ce wannan hadisi ba mawqufi ba ne, annabi ya faɗi wannan, wai ba mawqufi ba ne da Ibn Abbas. Kun san akwai hadisi mawquf wanda ya tsaya ga maganar sahabi, akwai marfu'i wanda har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ziyadatuhu, da ƙare shi. Ku dan tsaya mai wata son a fiqhiyya usuliyya nan. Yace babu laifi ga ƙarin shi. Akwai ƙa'ida wajen malaman hadisi kafin usul wanda suke cewa ziyadatu thiqa maqbula. Idan dai thiqa ya zo da wani abin da wasu siƙat ba su zo da shi ba na ziyada, to ana karɓar ta. Inda ba a karɓar magana shine mutum ya saba ma wanda ausaqu minhu, ko kuma ya sa shi ba siƙa ba ne ya saba ma wanda yake siƙa, sai a kira ta me? Eh, shazza. Kun gane jama'a ko? Shazza, riwaya shazza. To amma nan ga ƙa'ida, based on ƙa'ida ta hadisi, wannan idan aka ce shi wannan Ishaq al-Azraq siƙa ne, har Bukhari da Muslim sun hitar da hadisin, to dan babu matsala dan ya saba ma wasu malaman hadisi. Ina ya saba musu? Duk malaman hadisi da suka rawaito wannan hadisi, abin da suka ce wannan hadisi magana ce ta Ibn Abbas, amma shi kadai ya rawaito akan cewa wannan annabi ya faɗa. To mun ji abin da malaman hadisi suka ce ko? To mu koma wajen malaman fiqh usul. Su kuma Malaman usul suke cewa man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. In kai kana da wani ilimi ƙari, don wani bai san shi ba, bai zama hujja ce babu shi. Kun gane jama'a? Zan ba ku misali. Yanzu nan duka da muka zauna nan cikin masallacin nan, sai dukkan wajen a samu mutum biyar, dukkansu amintattu ne, ba su ƙarya, mutanen kirki ne. Kun gane ko? Sai wani ya ce wani bai zo ba, Alhaji Lau bai zo masallaci ba. Dukkan su huɗu su ce bai zo ba, Alhaji Ibrahim Lau bai zo masallaci ba. Sai a samu cikin biyar ɗin nan guda kawai ya ce wallahi ya zo. To su da ba su da ilimi akan rashin zuwan shi bai zama dalili against shi wancan. Abinda kawai muke son mu tabbata, shi wannan yana da gaskiya, ba makaraci ba ne, yana da gaskiya. To dan ya saba ma masu gaskiya ba laifi ba ne. Kun gane? Abinda kawai muke so yanzu shi tabbatar mun da hujja ya zo. Kun gane? Shine man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. Haka yake ko malam? Wanda ya haddace, yake da wani extra ilimi, kana da wani extra ilimi, to kai hujja ce akan wanda bai da wannan ilimi. Kai baka tsayin kaka ce duk abin da baka sani ba babu shi. Shine kun san akwai wanda shi duk abin da bai sani ba ba ilimi ba ne, babu shi. Kun gane? A'a, sai dai don haka abin da kawai ake so wancan ya zama mai ilimi. Kila kun gane wannan. To shine fiqhun da malam yake son ya tabbatar. Wai dan duk sauran malaman hadisi sun saba ma Shariqul Azraq akan cewa wannan magana ce ta Ibn Abbas, shi kuma ya ce magana ce ta Annabi, to babu laifi. Amma dai ga haƙiƙanin gaskiya, kamar da malaman hadisi suka tabbatar cewa ruwayat shi al-Azraq, a Shariqul Azraq, yana da matsala wajen yana ɗan samun wahami. Don haka based on wannan, idan siƙa ya saba ma wanda ausaqu minhu, wanda fi shi zama siƙa, za a ɗauki ta wanda fi shi zama siƙa. Kun gane ko? To jama'a, mun samu hadisai guda biyar waɗanda suke magana akan maniyi. To in ba ku manta ba, kwanan baya mun yi bayani akan fitsari da maniyi da wadiyi da maziyi. Kowane su guda huɗu ɗin nan jama'a, kowane su guda huɗu ɗin nan duka wuri ɗaya suke fita. Kun gane? Amma kowane su yana da inda yake kamanceceniya da wani, yana da kuma inda yake da bambanci da wani. Dukkan waɗannan guda huɗu babu wanda iri ɗaya ne da wani, wajen hukunci ko wajen ɗabi'a tashi. Yanzu idan muka ɗauki fitsari, normal fitsari ya fi kusa ga ruwa. Kun gane? Depending on shi fitsarin nan, lafiyan mutum. Kun gane ko? Akwai fitsari ja, akwai abin nan, amma dai normal fitsari na lafiya shine yana kusa ruwa ne, yana kama da ruwa. Haka ne? Sannan fitsari in ya fita bai sanya janaba, amma ya kare alwala. Haka ne? Kun ji biyu? Na uku, fitsari najasa ne. Abinda kawai aka yi sauƙi shine fitsarin yaro da bai ci abinci ba. To mun ji wannan game da fitsari? Ta sai mu je ga maziyi. Maziyi a abin nan ruwa ne mai ɗauri amma katsatse, wato yana katsewa ba kamar maniyi ba. Kun gane ko jama'a? Sannan raƙiƙ ne, yana sirara ne, bai kai kaurin fitsari ba, bai kai kaurin wadi ba, bai kai kaurin mani ba. Duk cikin waɗannan guda huɗu da muka faɗa, Kun gane? Maziyi game da rashin kauri, duk shine bai da kauri cikinsu, kuma duk shine bai fitowa da yawa kamar saura. Duk shine bai fitowa da yawa. Ina ganin kun ga ai fitsari shine yafi kowane yawa. Shi kuma maziyi shine mafi rashin kauri, sannan wanda bai da yawa. Kun ji biyu? Na uku har wa yau ga maziyi, yana kare arwalla kamar fitsari. Yana kare arwalla kamar me? Fitsari. Za mu dawo mu yi magana na hukuncin abin nan. Sai mu je na uku, wadi. Shi kuma wadi duk ya fi su abin nan, shi ɗauri. Kun gane? Yana da ɗauri, sannan kalar shi ta fi kusa ga yalo, fatse-fatse irin haka. Kun gane? Yana da wa duk ya fi su a rashin sauƙin mu'amala ta amfani wajen kafin a karyar da shi da ruwa. Kun gane? Hukuncin shi, shi ma kamar fitsari da maziyi, yana kare arwalla. Kun gane? To sai na nawa? Huɗu, maniyi. Maniyi ruwa ne farare. Kun ga ya saba ma wadiyi, yana da kauri. Kun gane? Sannan yadda yake fita ya bambanta da duk sauran yadda wa'ancan suke fita. Mazi yana fita mutum bai ko sani ba, amma ban da maniyi. In ka ga maniyi ya fita mutum bai sani ba, to babu lafiya, ko dai bai da lafiya, ko kuma an tiƙa mashi kashi har ya fito, ko shi babu lafiya yi. Kun gane? To sannan har wa yau bambancin shi, shi duk hukuncin shi ya bambanta da na sauran, saboda shi ba alwala kawai yake karewa ba, shi idan ya fita ya sabbaba mai, ya sabbaba janaba babba, sai an yi wanka. Sai an yi me? Sai an yi wanka. To yanzu kun ji bambancin kowane ko? Har wa yau akwai wani bambanci da dukkansu suke da, kowane yake da nashi abin nan, nature ta hukunci daban. Fitsari inda ya fita kawai za a yi tsarki. Kun gane? Shine kan azzakari. A mazi in ya fita, duk da an san ga inda ya sama, amma hukunci shine a wanke gaba ɗaya azzakari. Bal ma jumhur sun tafi akan cewa da zakari da kuma me, da lunsayi. Kun gane ko? Wadi shi ma, shi kuma hukuncin shi irin hukuncin fitsari ne. Me wadi? Yadda ake tsarkin fitsari haka ake tsarkin me? Mazi. Wadi. Mani shi kuma gaba ɗaya ba wai ma kan azzakari ba da lunsayin, shi gaba ɗaya jikin ne za a wanke. Kun gane bambancin su? To wannan kenan game da waɗannan abubuwan guda huɗu wanda suke fita a ga al'aura a gaba: fitsari, maziyi, wadiyi, maniyi. To yanzu muna cikin magana ta wannan. A kafin mu je game da har wa yau ingancin hadisai, kafin mu shiga fiqihu, dan malam zai kawo muna bayani akan tsarkin maniyi ko rashin tsarkin maniyi, amma ba just mere looking based on wannan hadisi na Sayyidatuna Aisha, me kuka fahimta? Tana kankare maniyi ga tufafi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya bushe. In bai bushe ba, ana me? Goge shi. Goge shi ga kufan shi, ana ganin kufai din. Kawai zaka iya cewa wannan dai in dai za a je in black and white, mina ake cewa, zaka iya cewa maniyi yana da tsarki. Haka ne?
Amma kada ku manta, waɗancan guda uku fa gaba ɗai, da fitsari da me da maziyi da wadiyi, dukkan su babu saɓani tsakanin malamai akan cewa su najasa ne. Don haka addini ba saɓanin hankali. Yanzu ka diba, duk cikinsu babu abin da ya wajabta wanka sai me? Maniyi. Amma kuma shine ma ake jayayya tsakanin tsarkin shi da rashin tsarkin shi. Amma kun gane, dukkan waɗancan guda uku an tafi akan ba su da tsarki, amma maniyin nan wanda shi ne ya wajabta wanka, yanzu shi ne ke da saɓani, yana da tsarki ko bai da tsarki. Kun gane? Insha Allahu dan Allah ja kwanan mu da iko za mu ga wannan maganganun. Ku zo kuma da naku hujjoji. Kun gane ko? Har da ayoyi cikin abin da malamai ke kawo hujja na cewa waja'alnahu fi qara abin cikin suratul hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, ko a shafi na biyu, min ma'in mahin ko. Don to kun ga wannan ruwa Allah halicci dan adam da su, ma'in ruwa mahin walakatacce, yayin da wasu sun tafi akan cewa cikin dalilan da suke kawa a dan adam ne Allah ya karama, to Allah bai halicce shi da ruwa wanda yake najasa ba. To amma dai insha Allah kada mu riga liman masallaci, wani sati za mu ji najasan mani ko me ko kasancewa tsarkin shi. Allah ya ba mu iko. To nan za mu dakata, ko da yake ba mu samu fara karatunmu da sauri ba. A bari mu tambayi malam, akwai ƙarin bayani shekara? Babu wani? To Allah ya sa mu dace. To wa alaikum salam. Na amin amin jazak.
Wancan satin kana cewa ban zo ba na magana da aka yi akan mazi.
Na'am.
Aka ce babu abu
Na'am.
Kuma ni abin da na lura shi ne cewa shi mazi za ka ga kamar za a ce colorless ne a wajen. Ba fari ba ne ba, amma kuma a larabci an ce mishi fari. Wannan hakan yana nufin wannan colorless ne kenan.
Yes.
Kuma
Kun ji tambayar da ya go? Malam ya ce, shin wajen fassara abin da ake ce ma mazi ana cewa ma'un abyadun raqiq, ruwa ne farare ko fari sirara wanda yake abin nan. To amma kuma wajen abin nan ana ce mai colorless. Kun gane ko masu fassara shi a boko? Kun gane? Shin colorless ɗin nan shine fari din? Shine. A aiko ruwa haka ake cewa colorless, ko ba haka ba? Cikin characteristics na ruwa wanda suke cewa su 'yan boko suna cewa odorless, colorless, mina ne odorless, tasteless, amma ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba? Ruwa yana da ɗanɗano, ko ba haka ba? Sannan ruwa yana da kala, sannan ruwa yana da nashi ƙamshi. Amma ina ganin ko dai kalma yaren ne na turanci ya rage ma turancin is not white yadda zai ba shi kala, kawai sai ya ce wanda bai da abin nan. Amma babu abin da bai da rashin ma taste ɗin da kake ji shi ma taste ne. Amma haka suke cewa tasteless, odorless, colorless. Don haka nan da sun ka ce wajen fassara mazi colorless ne, lalle colorless ne, don ko ruwa haka suke ce mai colorless, ko ba haka ba? Amma yana da kala. Kuma idan muka koma har yanzu, shin ka san fari? Har yanzu fari is abin nan, me suke cewa? A ya danganta. Haka ne jama'a? Yanzu waye fari ne cikin malam? Za a ce fari ne. Haka ne? Kayan nan da nake saye da shi kuma fari ne. Haka ne jama'a? To yanzu ya za wani ne fari na hakika ne? Don haka fari ma kawai ya danganta. Me kake nufi da, kun gane? Don haka ko nan da suka ce fari ya danganta, wannan fari ake. Fari na madara ko fari na ɗan adam, ko kun gane?
To don haka shine dai raqiqun sirara. Ila ka gane abin da kani. Allah ya samu dace. Wa alaikum. Eh. Mani in ya taɓa tufafi ko ya shafi tufafi, shi akwai buƙatar a zuba mashi ruwa ko ba a buƙatar a zuba mashi ruwa? Wannan shine muke son mu gano. Amma a taƙaice, idan muka tafi akan cewa maniyi ba najasa ba ne, ba sai an zuba mashi ruwa ba. Zuba mashi ruwan da ake yi don tsafta ne kawai, Allah ƙalla tsafta ne. Don yanzu misali jama'a, za ka shiga jama'a, majina ta taɓa kayanka. In ka je kai sallah da majinan nan da kayanka, ta yi ko ba ta yi ba? Amma kai ma ba ka son ka shiga a gani majina da kayanka, kai ma kana kyama, sai ka me? Sai ka wanke. To based on waɗanda suka tafi akan cewa maniyi ba najasa ba ne, kun gane? To shikenan, ba najasa ba ne ko ya samu abin nan. Don haka wanda ya tashi bayan ya yi wanka, ƙila ya ga mani ga kayan shi, babu wani sallar da zai sakewa. Kun gane ko? Saboda yana da tsarki. Amma dai insha Allah, Allah sa ja kwanan mu da iko, wani sati kana mu je kai kawo da al-akhadh wa rad na malamai. A nan kuma mu da ɗan ƙaramin fahimta da Allah ya ba mu, sai mu gani muna iya gano waɗanda suka fi ƙarfin hujja na najasan mani ko kuma tsarkin shi. Kun gane ko jama'a ko? Amma dai a taƙaice ba sai mutum ya zuba mashi ruwa ba, insha Allah. Da shi kenan ko? Da malam ka ce ba a tambaya ko? To سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.